وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ƙara gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, mahalicin kowa, mahalicin komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya azurta mu da sake saduwa a wannan babban cibiya tamu ta ilimi ta wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke cikin wannan babban birnin tarayya ta Najeriya, Abuja, a wannan unguwa ta Guzafe, a wannan rana ta Litinin 20 ga watan 11 ko miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2023. Na zo don in ba da takaitaccen sako dangane da halin da muke ciki a yanzu a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da kuma Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ke jihar Bauchi. An yi wasu kalmomi da ya faɗa a kanmu, ya ce mu 'yan bidi'a ne, mu 'yan gargajiyar Izala. Wani lokaci idan ya ce bidi'a, saboda yi wa mutane bayanin ma'anar bidi'a, sai ya ce mutum kaga yana sakin hannu a sallah, yana sallama ɗaya, yana ladanci, kuma ya ce rawani ba sunna ba ne. Sakamakon waɗannan kalmomi da ya faɗa, na ba shi gayyata ta mukabala. Kuma na ba shi gayyata ta mukabala da kwanaki da yawa, sai kamar ina jin kwana 7 ko 6 sai ya amsa wannan gayyatar tawa ta mukabala. Na ce akan abubuwan da ya faɗa lallai ina son ya zo mu mukabala. Kuma daga ƙarshe dai bayan kwanaki ya ce ya amsa. Da ya ce ya amsa kuma na nuna farin ciki na da jin daɗi na, na kuma ce masa to ya kamata mukabala in za mu yi shi, in dan fa'idar mutane ne, mu yi shi akan tsari. Domin yana cewa ya amsa, sai ya ce a je gidansa, masallacinsa, a yi mukabala. To na ce da na zo zan ba shi ansan godiya ta da ansawa, sai na ce a hakkin inda za a yi mukabala ba nashi ba ne kuma ba nawa ba ne, hakki ne wanda ya kamata mu zauna mu dubi wajen da ya dace. Ni ban goyi bayan a je masallacinmu ba, kuma ban goyi bayan a je masallacinsa ba, amma mu samu neutral venue, wurin da ba mallakan ba, ba mallakansa ba, ko da kuwa irin hall ɗin nan ne wanda ake ginawa ko ta gwamnati ko ta masu haya, da yake da kayan sauti da kujeru da tsari, to sai mu biya a je a yi wannan mukabala a wajen. Kaga ba za mu ce wajen mu ba, zai ce nashi ba. Sannan kuma na biyu na ce masa ita mukabala, lokacin da ya ce mu je gidansa, sai yake cewa ai yana ta ƙirga mutane wasu sun zo gidansa sun yi mukabala. Sai na ce masa wannan mukabalar da kace kun yi, ni a waje na hayaniya ce, ba mukabala ba ce. Mukabala da nake son ni mu yi da kai mukabala ce da za a fa'idantar da mutane. Da ni da kai da muke mukabala ba mu ne alkalai ba. Mu dai abin da muka ce muna da shi na hujjoji mu faɗa, masu saurare ne za su yi mana alkalanci. Saboda haka yadda ka yi mukabalarka da ka tuttura, mutum yana cikin magana ka hana shi, ko kana cikin magana a hana ka. Na ce masa wannan mukabala ce ta jahiliya. Amma ina baka shawara ka kalli mukabala ta da Sheikh Muhammad bin Usman sama da shekara 25, lokacin da yake maganan cewa sakin hannu babu dalili bidi'a ne. Ina Lagos, wani ɗan sanda Ahmad Sani, Allah ya ji kansa, lokacin yana san commissioner of police, ya ce mun to mallam, na zo wajenka ga abin da kace, ga wani ya ce kuma. Na ce a ba gaskiya ba ne. Ba na mantawa ranar Laraba, ranar Alhamis, ya ce to ya ce in baka yarda ba yana son ku yi mukabala. Na ce a shirya, amma tun da yau Alhamis ne, gobe Juma'a muna da hidindimu, kuma Lagos akwai traffic, so mu sa Asabar. Aka sa Asabar, muka je muka yi mukabala. Ahmad Sani, Assistant Commissioner of Police, lokacin yana tsakiya, ina nan, Ibn Usman yana nan. Aka ba da format na mukabala.
An ba mu at least minti 60-60 first time. Sannan kuma aka cewa zai fara, na ce ya fara, ya ce in fara, na ce sai aka jefa toast. Sai zamo inda ya zaɓa shi ne ya nuna shi zai fara. Shi Bin Usman ya yi mukabala, ya ɗauki dukkan mintunansa yana zazzago hujjojinsa, ba mai sa masa baki. To kaga ai mutane sun saurara ko? Ina da za a ce lokacin da yake faɗa in tsare shi, in yanke shi, in ce masa kaza, kaga ba za a fahimta ba, sai abin ya zama hayaniya. Bayan ya gama, ni ma aka jiyo kaina, aka bani mintoci na, na faɗi hujjojina. To wanda ya first rebuttal, wanda ya fara magana, ba shi yake yin kuma magana a second rebuttal ba, ka'idar mukabala kenan. Saboda haka tun da shi ya fara magana a first rebuttal na minti 50 ko awa 1, to da ya gama na yi ni ma minti 50 ko awa 1, to second rebuttal kuma sai aka ce to ni da na yi na biyu a yanzu, ni ne kuma zan yi na farko, shi sai ya rufe. Kaga kowa an ba shi haƙƙi. Hakan kuma aka yi, na yi jawabai na biyu, mintuna na suka kai na tsaya, shi ma ya yi jawabansa na biyu, sai aka tashi kowa ya fahimci abin da ake nufi. To kai Idris, sai ka ce mun kai ba za ka yi irin wannan ba. Me yasa? Ka ce za ka zo ka yi ta ƙarerayin ka, yi ta ɓarnan ka. To ina ruwanka idan na yi ƙarya na yi ɓarna, ka huta? Ba credit ba ne gare ka? Sai mutane su hukunta ne akan ƙaryar da na yi ai, sai mutane su hukunta ne akan ɓarnan da na yi. Amma sai na fahimci tsoro yake ji. Saboda haka ni tsarin mukabala yadda na gaya maka a wancan ƙasar ban canza ba. Na uku sai ya ce kuma ko ya gayyato almajiransa sun zo su yi mana seminar tun da mun janye mukabala. To ni da na gayyace ka mukabala, ina na ce na janye? Ka nuna a duniya kasa ɗin. Ni mukabala tana nan in Allah ya da ranar 25 ga watan Januwari a garin Bauchi. Kuma a venue ɗin da ka ce ba, ni ma kuma ba ni na zaɓi venue ba, wuri za mu kama. In ba ka da niyan kama mu, mun samu wanda ma za su kama. Wuri za mu kama a zo a yi mukabala. Ni zan taso daga Lagos in zo har Bauchi saboda in yi mukabala da kai? A wannan watan da ake ciki ta Nuwamban nan, 25, ranar Asabar mai zuwa insha Allah. Saboda haka ni ban janye ba, karkai wa mutane ƙarya don ka ce tun da sun janye. To waye ce maka an janye? Ni Talha Bakar Abdullahi Kantana, ni na gayyace ka mukabala kuma ka ce ka amsa. To ka gaya mun inda na ce na janye a duniya, ka nuna mutane wannan kasu ɗin. Wannan kenan. Don haka mukabala tana nan, ban janye ba. Kuma dalilin da yasa ba za mu yi a masallacinka ba, saboda kai ne kake da absolute control na masallacinka, abin da ya shafi sauti da komi. Ba za mu je mu yi a nan ba. To ba ma wannan ba, ka ce mutanenka suna da tarbiyya a cikin wani jawabinka, kowa zai zo ya fita lafiya. Amma kuma da Allah ya tashi kama ka, sai kake cewa kun yi mukabala da wani akan riƙe carbi, ya ce mutane suka yi ta masa ihu. To masu tarbiyyan kenan. Shi yasa mu in mun kai miliyan ba ruwanmu da wannan. Kuma inda a ce wurin nan karantar da addini ake, in abin da aka yi wanda ya baku sha'awa ko ya baku takaici, ihu ake yi a musulunci? Ai ka gada ka bara za ka ce sun yi, amma da yake irin yadda ka ba su darasi kenan, kace sun yi ihu. To mu ba za mu je masallacin ka ba, venue kuma za mu kama, kuma mukabala ba gudu ba ja da baya. Amma kafin nan ka ƙirga wasu abubuwa cewa kafin a yi mukabala, to mu waɗannan abun ne kace mana yan bid'a, sai muka ce maka to ka zo mu tattauna. Idan akwai wasu damuwa da kake da su a kanmu, in dai ba gudu kake so kai mukabalan nan ba, to ka zo mu tattauna wannan abin da muka tuhume ka a kai. In muka gama, kai ma sai ka faɗi naka damuwoyin, ka ce to kuna da matsala kaza, kuma ku zo mu yi mukabala. Ko ba haka ya kamata ba? Amma sai yanzu ka ce a'a, ba za a fara da wannan ba, ai kuna kafirta mutane, duk wanda bai tare da ku kafiri ne. A'a malam, kwanan nan Allah ya yi rayuwa, Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Abubakar Giro kafin wannan maganganun mukabalan su taso. Haka ne ko ba haka ba? Sheikh Sani Yahaya ya ce to wuri ne mai nisa birnin Kebbi a shekarun da yake da shi da shauransu, amma sai da ya umarci shugaban malamai na jihar Kebbi, Sheikh Abdulrahman Isa Jega, shugaban malamai na Argungu Local Government, Professor Abubakar Wali, shugaban malamai na jihar Sokoto, Sheikh Abubakar Usman Mabera, mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa, Professor Muhammad Sani Sagir, sannan kuma shugaban malamai na Zamfara da 'yan majalisa, sai ce duka su je A yi jana'izan Sheikh Abubakar Giro Argungun da su. Kuma sun je. Batun cewa muna kafirta wani, kaga ka karyata kanka. Kuma Malam Kabiru Gombe lokacin da ya zo yake wani jawabinsa a clinic, na gani yana cewa yana godiya, suna godiya, wakilan da Sheikh Muhammad Sani Yahaya tura sun riga su zuwa wajen jana'izan Malam Abubakar Giro. To ka ce muna kafirta wanda bai tare da mu, kaga wannan shashi faɗi ne. Kana son ka tsilale wa mukabalan mu ne kake wannan magana. Sannan kuma Sheikh Sani Yahaya da bai je jana'iza Malam Abubakar Giro ba, ku nemo kaset ɗin, sai da ya yi addu'a Malam Abubakar Giro a masallacinsa na Juma'a a wa'azin 'yan taya. Shugaban majalisar malamai na Abuja sai da je ya masa addu'a. Ni ma da nake tafsiri a Lagos ko dai wani darasi, sai da ne Malam Abubakar Giro addu'a. To duk waɗannan abubuwan mu haka muke. Don haka ka ce a'a, duk wanda ba mu ba ne kafiri ne, wannan maganar ka ce. Kuma in muka ce ka kawo kaset da muka ce duk wanda ba mu ba kafiri, wallahi tallahi duk duniya ba za ka iya kawo ba. Ka daina ƙarya, kar ka silalewa abin da kake tuhumar mu akai. Ka zo mu ka bari mu yi mukabalar nan, shine kawai. Duk wannan kame kamen naka ba zai kai ka ko ina ba. Ka zo ka ce wa mun yarda aljani akwai aljani. To in ban da mahaukaci, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ka kalle mu ka ce mun yadda akwai aljani. Sannan kuma ka ce to mun yadda yana shiga jikin mutum da ikon Allah, da izinin Allah ya cutar da shi. Mu duk wannan zaka tambaye mu? Abin da muka ce ba mu yadda ba, bokanci da sunan cire aljani. Bokancin nan da ake yi, wanda Sheikh Albani ya baku amsa, ya yi magana akan ba wani abun musu, aljani yana shiga jikin mutum ya cutar da shi da shauransu, kuma ana addu'a ana roƙon Allah ya warkar da mutum. Ya ce amma ina jan hankalin malamai, in ji Albani, ya ce batun ku zo kuna tambayan mutumin da bai da lafiya wai kuna magana da aljani a jikinsa, ya ce wannan nau'in ne mina dajjalati, ya ce nau'i ne na aikin dujal, ba addini ba ne, annabi bai yi ba. In kana da addu'an da za ka yi masa ka yi. To abin da mu muke faɗa a kai shine ku zo a ce mutum bai da wata sana'a wai sai cire aljani, ya zo yana dukan mutum ko yana dukar mata, wai yana tambayar me ya kawo aljani da shauransu. Saboda haka kar ka kauce, ka koma kan mukabalan mu da muka ce za mu yi da kai, kuma ba gudu ba ja da baya. In Allah ya yarda ranar Juma'a ina Bauchi. Ba gudu ba ja da baya, duk abin da kake da shi na hujjoji ka kawo. Ba wani magana cewa ka ce a'a wai mun ce a'a duk wanda ba mu ba kafiri, an ƙwace wani mata a gidansa, an yi waye an yi waye. Wannan magana da kake faɗa maganganu ne marasa dalilai. Sannan kuma kake cewa wai in mutum mai kuɗi ne ko kafiri muna mu'amala da shi, mun fi yarda da shi, duk wanda bai da kuɗi kuma ko in dai bai izala mu ba mu yarda da shi ba. Ba wannan wani irin sharri ne? Don Allah jama'ar musulmi, a Najeriya nan akwai wanda ya kai Sheikh Sani Yahaya faɗa da kafirai a bayyane? Shekara nawa yana faɗa da Joshua Dariye saboda ya sa musulmai yana kashe a Plateau. Joshua Dariye yana gwamna bai da kuɗi ne? Ka taɓa jin ranar da suka shirya da malam? Shekara nawa malam yana faɗa da Jan saboda yana faɗa da musulmai, yana kashe musulmai a Plateau. Jan bai da kuɗi ne yana gwamna? Ka taɓa jin ranar da malam ya bi shi? To yanzu ku ba kuma da kunya ku faɗi wannan magana. Sannan kuma lokacin da Obasanjo ya nemi ta zarce, daga cikin malaman da suka gagare shi a Najeriya akwai Sheikh Sani Yahaya. Ba irin yadda bai yi ba. To uwa uba an gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da Jonathan yake mulki ya nemi second tenure ɗinsa, in kuka ga manya-manyan mutane da ya tura gidan Sheikh Sani Yahaya akan su yi waya, malam ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, halin da musulmi ke ciki a arewacin Najeriya ba zan yi waya da Jonathan ba. Idan ba ku gamsu da ni ba ku zo ku kashe ni, amma wallahi ba zan yi ba. Sai da ya tura malam mutum sa 11. Ga waya, ba wai wayan Jonathan ba, Jonathan ya kira ko a kira shi akan wannan wayar, kuma amintattun malam, amma malam ya ce wallahi ba zan yi ba, ku ne wakilai na, ku je ku same shi. Kuma abin da nake so in gaya muku, ba za mu zaɓi Jonathan ba. Wanda ya fice a wannan al'amari har aka zo aka kawo masa hari yan da bama bamai da bindigogi a masallacin yan taya, amma kai da yake baka san ma abin da current situation na ƙasa ba, har ka zo ka ce maganan kuɗi ne, in maganan kuɗi, to waɗannan maganganu da ka faɗa ba daidai ba ne. To daga ƙarshe jama'a, wato na shiga cikin wani yanayi na damuwa, saboda kun ga wannan mukabalar, wallahi tallahi an riga an gama ta. Ta yaya nake fahimtar an gama ta? Dr. Nazifi Yunus malami ne wanda nake ganin girmansa, ina baka haƙuri, domin sun ce su da so samu ne in an san yadda mutum yake kar a yi mukabalar nan.
Dr. Nazifi Yusuf ya faɗi wannan, sai magana Yunus ya faɗi wannan daga Jos, wato na abin nan Albayan. Sai abin ya dame ni, nace to wannan babban malami haka ya faɗi maganan nan, amma yaya na iya? Na yi alkawari ne sai na yi wannan mukabalan, kuma uzuri, ba rashin biyayya ba ne. Kuma a cikin jawabansa sai ya ba da amsan wasu abubuwan ma da Idris yake shirmensa a kai. Ina ji shi ya ce, a yanzu in tambaye ku, abu sama da shekara 30 ana saɓani a kai, shin sallama biyu a sallah sunna ce ko ba sunna ba? Sai mutanen da ke masallacin suka ce masa sunna ne. Sai ce to ɗaya fa? Sai aka yi shiru, kaga ba a karantar da mutane ba. Sai ce ɗaya ma sunna ce. To kaga shi ya ba da ansa wannan mukabala tun ba je ba. Reference ɗin ka ya ce gashi nan a Sifatu Salatin Nabi na Albani ya inganta sallama ɗaya. To kaga mu duk da yana cewa in mun san yanayin mutum kar a yi mukabala, kaga har ya taimake mu ma ya fara fitar da amsoshi, ko ba haka ba ne? Amma don Allah doctor, da girmamawa ka yi haƙuri. Wallahi babu raini tsakaninmu da kai, ko muna tare ko ba mu tare, zuciyarmu na tare, mun san waye kai. Ku bari mu je mu yi wannan alkawari da muka ɗauka. Sannan kuma na biyu, na ga Dr. Suleiman Muhammad, limamin masallacin Sultan Bello na Kaduna, shi ma he repeated the same words and the opinion. Ya ce shi baya ganin ayi mutum in aka san yadda yake a rabu da shi. Ya ce amma in ba haka ba, yaushe za ka zo ka ce wai sakin hannu ko rikon ko babu wani dalili ko kuma rikon hannu ne? Ya ce haba, yaushe za ka faɗa mutane wannan? Ya kawo dalili, ya ce to sakin hannu in kai sallah ka tayi, rikon hannu in kai sallah ka tayi. Ya ce wai har mutum ya zo yana magana wai zaman hutu. Ya ce zaman hutun da wani masallacin ma an kai sai an maka tasbihi ana zaton kayi rafkanuwa ne. Ya ce to saboda haka, ko da yake shi ma ya ce kar kuma a zo a kama masa raddi, amma duk da haka yana ba da shawara da za a yi haƙuri da wannan mukabala, shi abin da ya fi kenan. To dokta, babban limamin masallacin Sultan Bello, cikin girmamawa da respect, don Allah ku yafe mu, ku bari mu je mu zauna, tun da alkawari muka riga muka ɗauka. Da zai yadda, ba mu ba, da zai yadda, da in ya yadda yana da na gaba a Najeriya a ilimi ko a shugabanci da malanta, da sai ya ce to ku a gayyato ku, ku zo ku zauna a tsakiya. Watakila yana da wani ilimi ne da ku ba ku hango ba balle mu, wanda yake so ya bayar. Kuma na tabbata in kuka gane hujjojinsa suna da ƙarfi, za ku goyi bayansa. To matsalarsa shine ba shi da shugaba da za a ce zo ka yi controlling ɗin wani. Don haka ina ba wa Dr. Suleiman, limamin Sultan Bello, haƙuri, ba rashin biyayya ba ne, amma lalura ce ta kai ya kamata mu tattauna wannan al'amari don mutane su fahimta. Sannan mutum na uku, Farfesa Mansur Isa Yalwa, shi ma na ga clip ɗinsa yana darasi, ya ce shin wai rawani sunna ce ko ba sunna ba ce? Shi ma irin wannan format ɗin, same abin nan procedure ya biya, yi tambaya, sai aka yi shiru, ya ce to sunna ce. Ya ce me yasa ya zama sunna? Ya ce don Annabi ya yi. Sannan kuma mala'iku ma da suka zo taimakawa sahabbai yaki da rawani aka gansu, saboda haka rawani sunna ce. Kaga shi ma ai ya ba da amsa. To in kuna jin kar ai wannan mukabala, ku yi haƙuri. Mu mukabalar nan ba na tashin hankali za mu yi ba, mukabala ce ta ilimi. Topic ɗin kuma da muka yi magana akan shi za mu yi, babu canzawa. Idan Idris Abdulaziz yana da wasu tuhume-tuhume a kanmu, don an gama wannan verse sai ya ce mana to shi ma ga abin da yake tuhumar mu. Idan ya yi confirming muna yi, to in muna da hujja sai mu gaya masa hujjoji, in ba mu da hujja mu ma sai mu janye. Kowa aljanna yake nema. Kuma uwa uba, ina ba wa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo haƙuri. Sheikh Muhammad Sani ya tafi umra, duk 'yan Najeriya nan 'yan izala a karkashinsa muke. To Sheikh Yusuf Sambo na ki in kira shi a waya tsawon kwanaki don ina jin tsoron kare ce mun karku mukabalan nan, wallahi shi yasa ban kira shi ba. To don Allah malam, ku ɗaga kafa ku bari mu wannan mukabala, ina roƙonka. Domin idan ka ce kar mu yau ba za mu yi ba, amma ka bari mu yi, wato saboda gaskiya ta bayyana. In abin da muke ɗin nan ba daidai ba ne, duniya ta gani.
In abin da muke ɗin nan kuma daidai ne, duniya ta gani ta shaida, saboda a ɗebe wa mutane wannan shubha. Sannan kuma Sheikh Sa'id Hassan Jingir, mataimaki na biyu sa'i na ƙasa, kai ma ina ba ku haƙuri, ku taimaka ku bar mu wannan mukabalar mu yi ta. Ba za mu yi mukabalar nan don muna da ilimi ko don mu nuna ilimi ba ne, amma muna son mu taimaki gaskiya ne. Sannan kuma wannan mutumin, duk malaman nan da suka yi magana, abin da nake roƙon ku ku lura shine Idris Abdulaziz fa ya ce zai yaki mazhaba gaba ɗaya. Ko ba wanda ya taɓa ji? Ya ce eh, zai yaki mazhabanci, shine mazhaba ai. Mazhabanci mazhaba. Mazhaban da muke tafiya akai ya ce zai yake ta. To tambayar da nake so in yi shine, idan kun ce mu ƙyale shi, har wasu suke cewa to mutumin da yake kowa ya san shi, wasu ma da ce mahaukaci ne. A to yanzu idan mahaukaci ya ɗauki adda ya riƙa bin mutane unguwa unguwa yana sara su, me ya kamata mutanen unguwan su yi? Su kama shi su ɗaure shi ko? In ba haka ba kuwa duk zai masa rauni, ko wanda kwana ya ƙare ma ya kashe ko? To abin da Idris yake yi yanzu, muninsa ya fi ɗaukan addar mahaukaci, domin shi addini yake kashewa. Me yasa na ce addini yake kashewa? Yanzu zai yaki mazhabanci, suwaye malaman mazhaba? Bari in ƙirga su. Abu Hanifa ɗaya ko? Maliku bin Anas biyu ko? Muhammad bin Idris Shafi'i uku ko? Ahmad bin Hanbal huɗu ko? To bari in takaita a nan, su ne mazhabobi na addinin musulunci wanda suka fi fice a duniyar musulmi a yau. Kuma galibin ƙasashen duniya sun ɗamfaru akan ɗayan waɗannan mazhabobi guda huɗu ne. Shin me yasa za a yaki mazhaba? Saboda su waɗannan malamai ba su karantar da gaskiya ba kenan. Idan mun yadda waɗannan malamai guda huɗu da na ƙirga ba su karantar da gaskiya ba, to shikenan addinin musulunci babu. Ta yaya? Wani zai ce su ne annabi, ba su ne annabi ba, amma kai ka ga annabi? Kai ka ji da kunnenka daga annabi? Ta ina ka samu labarin annabi? To don haka in ba su da gaskiya, duk labarin sai mu ajiye. Sai mu ajiye labaransu duk wanda suka ba da. In mun ce za mu ajiye hadisai, saboda tun da ba mu yarda suna da gaskiya ba, za ma mu yaki abin da suka ɗora mutane a kai na fahimtar su. To shikenan sai mu binciko abin da yake cikin Buhari da Muslim da Nasa'i da Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah da sauran sunan gaba ɗaya. Duk hadisin da ya zo ta hanyar waɗannan malaman mazhaba sai mu cire su. To idan muka cire su, to ba Buhari kuma. In muka cire su ba Muslim, in muka cire su ba Abu Dawud, in muka cire su ba Tirmizi, in muka cire su ba Nasa'i, in muka cire su ba Ibn Majah. Me yasa na faɗi haka? Bari in yi misali da Imam Maliku, wanda akan mazhabansa muke. Shaidar da ya samu daga babban malamin musulunci na duniya, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, a cikin littafinsa Majmu'u Fatawa. Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, an masa tambaya akan mazhaban Malikiya da shi kansa Imam Malik. Ya ba da amsa akan wannan tambaya sama da shafi 70. Daga ciki yana cewa ku je ku duba, idan Imamul Buhari zai kawo hadisi a babi a cikin Sahihul Buhari, ya ce idan zai kawo hadisi 10, misali a ce babu min addini alfiraru min alfitan, kun ga akwai wannan babi a Buhari ko? To idan akwai hadisai biyar ko bakwai da Imamul Buhari yadda zai kawo su a wannan babin duka daga annabi, to idan akwai wanda ruwayar ta zo ta hanyar Imam Maliku ne, to Buhari baya sa hadisin wani akan na Maliku, na Malikun shine number one. Ya ce, in ji Ibn Taymiyyah, ce saboda sanin darajar Maliku, saboda yadda da ilimin Maliku, saboda sanin hadisi da fikihun Maliku. Alhali fa Imam Buhari bai ga Maliku ba, bai zamani da Imam Maliku ba. Shi almajirin almajirin Maliku ne. Da Imam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan, sai na shiga bincike, duk hadisin da ya ittisali zuwa ga annabi a cikin Sahihul Buhari, in dai akwai ruwayar da ta zo ta Imamu Maliku a kowane babi, sai dai wanda ya tsaya kan sahabi, to sai a ɗauki wanda ya zo daga annabi a sa a sama kafin a zo na sahabin, ko da daga Maliku ne.
Amma in dai daga Annabi kuma hadisin ya bi ta kan Imam Maliku, to Buhari bai taɓa ɗora hadisin wani a cikin Sahihul Buhari akan na Maliku ba a dukkan babinsa. To idan yanzu muka ce Maliku mu yaki abin da ya karantar, mun yaki Buhari kenan. To jama'a, idan aka yaki Buhari aka zubar da shi, sai ku gaya mun kuma silsila ɗinmu ga manzon Allah. Sai ku gaya mun kuma silsila ɗinmu in aka yaki Muslim aka zubar da shi, sai ku gaya mun silsila ɗinmu ga Annabi. Ta ina za mu iya ganewa? To za mu koma Shi'a kenan, za mu koma Tatsine kenan. Sannan kuma daga ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, Imamu Malikun nan fa sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi wanda ya ishara zuwa ga Maliku. Kun ga dai ba lokaci guda suka yi ba, amma Ibn Uyayna hadisi ne mai kyawu wanda Imamu Abu Isa Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan ɗinsa. Annabi ya ce yushakul umam an yadribu akabid al-ibl yatlubuna al-ilma fala yajiduna ahadan, a wata ruwaya fala yajiduna aliman a'lamu min alimil Madina. Manzon Allah da kansa ya ce lokaci na nan tafe, mutane za su ɗora wa rakumi sirdi. Kun san aka ɗora wa rakumi sirdi a wancan lokaci za a tafi, za a yi tafiya kenan a fantsama duniya ko? To ba kasuwa za su je ba, ba yaƙi za su je ba, za su je neman ilimi, in ji Annabi. Ya ce lokacin na tafe, ba lokaci na zai faru ba. Ya ce in suka ɗora rakumi tsirgi za su gama zagaye duniya suna neman ilimi, amma ba za su samu malami kamar wani malami da Allah zai fito da shi a Madina ba a wannan lokaci. Ibn Uyayna ya ce wannan hadisi yana Annabi yana ishara ne ga bayyanan Maliku bin Anas. Sannan kuma in ka duba Tadribur Rawi fi Sharhi Taqribin Nawawi na Imam Suyuti, wanda littafi ne na ilimin hadisi, da ya zo yana maganan isnadin hadisi mafi inganci a duniya, duk duniya ittifaƙin malaman hadisi babu isnadin hadisin da ya kai shi ƙarfi da inganci, shine isnadin da ya zo daga haddasana Yahaya an Nafi'in, a haddasana Yahaya an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. Shine mafi ingancin hadisi a duniya, isnadin da ya fi kowane isnadin hadisi inganci. Ba mazhaban Malikiya ta faɗi wannan ba, ba mazhaban Shafi'iya ta faɗi wannan ba, ba mazhaban Hanafiya ta faɗi wannan ba, ba mazhaban Hanbaliya ta faɗi wannan ba, malaman ilimi ne suka yadda da wannan. Ka duba Tadribur Rawi shi Shaykh Takribin Nawawi. Shi yasa suka ce akwai isnadin da ake kira silsilatu zahab ko kuma as-silsila az-zahabiyya, wato tsarkar zinare. Wannan silsila da ake kira silsilatu zahab, idan ka duba a cikin Tadribur Rawi, wanda shi ne mafi girman littafin ilimin hadisi a duniya, sai yake cewa shi ne hadisin da aka samu, wato an Ahmad bin Hanbal, an Muhammad bin Idris Shafi'i, an Malik ibn Anas, an Nafi'in, an Ibn Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. To in kana neman tsarkar zinari a cikin tsarka, wanne yafi wannan daraja? To sai suka kwatanta shi da haka, shine suka ce shine wannan isnadi. To wannan Malikun ne, wannan Imamu Shafi'in ne, wannan Abu Hanifan ne, wannan Ahmad bin Hanbal din ne, wanda suka yi hidima wa addini, suka yi hidima wa hadisan manzon Allah. Lokaci ya zo da za mu zo da mutumin da ko jumlatul mufida bai iya ba, jumlatul mufida a larabci bai iya ba, wai ya zo ya ce zai hau kan mutane, ya ce wai su ne za a yaki abin da suka ɗora mutane a kai. To idan ka yaki waɗannan mazhabobin, sai ka ɗora mu kuma akan mazhabanka. To kai mazhabanka ko za a bi ta? Domin daga cikin mazhabanka ne a yadda rawani ba sunna ba, alhali kuma Annabi ya yi me? Ya ɗaura rawani. To shi ma'anar sunna shine abin da ya tabbata Annabi an yi a gabansa bai hana ba, shi ake kira tikrar ko takririhi. Abin da Annabi ya tabbatar, kai sahabin Annabi ne, sai kai wani abu Annabi yana gani bai hana ka ba, malamai suka ce ya zama me? Ya zama sunna. Ko kuma abin da Annabi ya faɗa da baki, malamai suka ce ya zama me? Ko kuma abin da Annabi ya aikata, hatta tafiyarsa, in za ka iya koyar tafiyan Annabi ka yi sunna. Ko kuma abin da Annabi ya aikata shi ma ya zama me? Ya zama sunna. To sai Annabi ya ɗaura rawani. Amma tun da ku ba ku son rawani, duk kun yadda Annabi ya ɗaura rawani, To da aka ce fi'ilihi kenan, kuka ce ban da rawani dan ba kwa san rawani. Amma ba wanda zai maka musun a duniya cewa akwai hadisai annabi ya ɗaura rawani. Wai abin da za a ce maka, sai ya ce maka dama al'adar Larabawa ne. Sai ya ce muku akan al'ada ya ɗaura? Sai ya ce muku akan al'ada ya ɗaura? Hadisin da ke magana akan rawani a cikin Buhari, wato Buhari ya bar magana addini ya kama al'adar Larabawa kenan. Hadisin da ke magana rawani a cikin Muslim, yanzu Muslim ya bar magana addini kenan da sunna, ya zo yana gaya mana al'adar Larabawa. Idan ka dubi Madkhal na Ibn al-Hajj, ya zo yana magana, hadisi ne ingantacce, annabi ya ce ku ɗaura rawani, domin ɗaura rawani yana ƙara wa musulmi kwarjini, bai ce yana ƙara wa Larabawa kwarjini ba. To saboda haka muƙabala tana nan, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Allah muna roƙonka ka yarda. Ai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, farfesa ne ma yanzu ko? Wani ƙasar ɗinsa ya ce to idan mutum yana irin wannan kun san shi, kar ku ɓata lokaci a kansa. A yaushe za ka bari kuda tana maka kuka a jikin kunne, ka ce za ka tsaya kana yakan kukan kuda a jikin kunnen ka, ka ɓata lokacin ka? An kai haka ka girmama kuda. Shi ma kaga ya bi ra'ayi sauran maluma. Sai ya ce amma an kuka yi haƙuri, wata ran za a samu wanda zai fesa wa kudan shelters. To Allah ya sa za mu fesa wannan kudan shelters. Saboda haka dan Allah muna roƙon maluman mu ku bar mu, wannan mukabala za mu yi ta in Allah ya yarda. Don haka Idris Abdulaziz, sako na gare ka, duk zage-zagen da kake yi wannan kai ya shafa. Kaga dama kai ta zagi abinka, kowa abin da yake da shi yake bayarwa. Kaga dama kai ta jahiltarwa abinka, kowa abin da yake da shi yake bayarwa. Kaga dama kai ta kirkire-kirkiren karerayi ka faɗa abinka, kowa abin da yake da shi yake bayarwa. Amma muƙabala da ita ilimi shi za mu yi. Ka ce kai baka yarda a bani lokaci in yi jawabai na, in na gama kai ma a baka ba, saboda kai ka saba da hayaniya. Kuma ka ce mun wai masallacinka akwai aminci. Amincin ne da kanka kake cewa kun zo muƙabala da wani akan carbi aka yi masa ihu, wurin aminci kenan? Ya ce masallacinsa akwai tarbiya, masu tarbiya ne suke ihu a masallaci? Da Allah tambayan ku nake. Shi da bakinsa bai faɗa ya ce har aka yi masa ihu a ina? A masallacinsa. To ina kake da masu tarbiya kai da suke ihu a masallaci? Sannan kuma ni ina zai yarda da kai? Malaminka da ya ce kai almajirinsa ne, shi ya ba mu labari. Har gidansa ka je ka same shi har gida, ka ce kai baka yawo sai da bindiga. Kuma Allah da ya tashi jarraba ka ya jarraba shi, sai bindiga ta tashi a falon malam. Kai yanzu ni ai Allah ya ce wala tulqu bi aidikum. Da Allah wannan magana malamin ya faɗa ko ya faɗa ba? Sheikh Ahmad wa ya ce sai bindiga ta tashi dam. Na ce kai ya haka Malam Idris? To salamu alaikum, sauka lafiya. Ya ce Allah ya taimaka bai kashe kowa ba, amma da duman tana nan har yanzu a huje. Don Allah ni kaɗai na ji. To ina kake, yaushe zan amintu in ce zai je masallacin ka je in yi hayaniya? Ni ba hayaniya nake so ba. Mukabala kuma tana nan, ka zo mu yi mukabala in Allah ya yarda. Yadda kake cewa babu wani abin da zai same mu, kuma ba wanda zai same ka. Amma abin da muke fata shine mutane za su gane gaskiyar magana. Mu muna kan mazhaba ta Malikiya. Inda muka fahimci cewa Malikiya ta samu saɓani da abin da ya tabbata daga sunna, za mu ajiye Malikiya mu yi aiki da sunna. Wannan ita ce mazhaban da Sheikh Abubakar Ahmad Gumi ya mutu a kai. Yanzu kana maganar sallama ɗaya ɗin nan, wallahi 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 ba ku bi na bashin rantsuwa. Wannan littafin ne na manta yaushe na rubuta shi. Na ma ɗauka ma ya ɓata, don haka na manta yaushe na rubuta. Sai da nake Legas gida zan taho, ina binciken wasu abubuwa kawai sai na ga littafin nan. Maganar sallama ɗayan nan na yi a ciki, maganar rawanin nan na yi a ciki, maganar ladancin nan na yi a ciki, kuma na fi shekara 10 da rubuta. Kuma yanzu da muke magana da kuɗin nan, na gama rubuta hujjoji da dalilai na sadalu da kabdu saboda mu yaki wannan saɓanin da ake sawa cikin mutane. Na gama rubuta, wallahi ba abin da ya rage sai buga, kuma kwanan nan za a buga. Duk da cewa da Larabci na yi, shafi wajen 248. Duk wata hujja ta riƙon hannu wanda Allah ya sanar da ni, wallahi na kawo. Na yi kuma bayanin da malamai suka yi. Ba wata magana da na faɗa kuma sai na gaya maka ga inda na cire, je ka duba. Duk wata hujja ta sakin hannu, wallahi Allah wanda Allah ya sanar da ni na kawo, kuma na yi bayanin malamai a kai.
Ba wani bayani kuma da ne sai na baka reference, kuma littafi kaza, a shafi kaza, a juz'i kaza. Za kai har jarhu wa ta'dil na yi a wannan littafin. Duk isnadin hadisin da na kawo, in ba da hadisin Buhari da Muslim ba, su ba ni masu tajarihi da ta'dili dan ban isa ba. Amma duk wani littafin da ya kawo wani hadisi, in ka cire Buhari da Muslim, to sai na yi jarhu wa ta'dil, sai na yi tajarihin isnadi ko in yi ta'dilin sa. Ba kuma in yi ta'dili on my own opinion ba, in koma inda malamai suka ce, malamai sama da shekara 800, 500, wanda suka yi karatun ilimin sanin rijalul isnad. Wallahi tallahi yana nan a nan tare da ni. Na gama rubuta shi 248 pages. Kuma abin sha'awa yanzu.